Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da muhimman maganganun Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, waɗanda suke da matuƙar muhimmanci mu ba da lokaci mu saurare su akan mambari yayin da yake gabatar da huɗuba.
Aiki sai ya abin da zai yi. Ba haka suke ba? Ka taba jin wani ya kai ma alarammomin Qur'ani ya ce a gyara madda, wani ya ce a gyara wasali? Sai dai ya gyaru kawai in zai gyaru.
Malam ya taɓa magana akan abin da ya shafi janibin zaluncin shugabanni, gwamnoni da yanda suka ba da haɗin kai bisa buƙatar amincewa da sabon ƙudurin haraji, wanda su da kansu suka fito suke faɗin irin mummunar asara da zai janyo wa 'yan arewa da irin ƙalubalen rayuwa da zai ƙara jawo wa 'yan arewa.
Jama'a, muna ganewa da wannan.
Amma ƙarshe dai Bola Ahmed Tinubu ya fito ya musu godiya bisa amincewa da suka yi da ƙudurin bayan an ganar da su a cewar malam. Haka zalika abin da ya shafi yunƙurin gwamnati na siyasantar da lamarin karatun Alƙur'ani. Kwanan nan mun saka muku bidiyon ɗan Bello inda ya fito ya magana akan Quran Festival, wanda aka ce ana shirin wato gayyatar malamai domin gabatarwa, za a yi amfani da hakan domin ƙoƙarin tallata Bola Ahmed Tinubu a shekara ta 2027. Duk da ke malam bai ambaci Quran Festival ba, amma dai ya yi magana akan yadda 'yan siyasa suke so su janyo harkar karatun Alƙur'ani su jefa ta a cikin rikicin siyasa, wanda hakan zai sa sai yanda aka yi da makaranta Alƙur'ani, wanda wannan shagobe ne game da wancan abu ga dukkan alamu malam yayi. Haka zalika wasu muhimman abubuwa waɗanda malam ya tsokaci akan su, waɗanda sun haɗa da magana akan 'yan fina-finai da rawar ganin da suke takawa wajen lalata tarbiyya. Ya tsokaci kan wannan da ake cewa Nafisa Abdullahi, wacce ta fito ta ce ita ba za ta yi wa miji biyayya ba, ko kuma ta faɗi maganganu makamanta haka irin su buɗe kai, ita ba wanda isa hana ta, mana ko da shari'a ta hana dole sai ta yi. Wacce rawar gani Arewa 24 ke takawa domin lalata tarbiyya na 'ya'yan musulmai? Kafafen yaɗa labarai irin su Idon Mikiya, menene alkhairin su, mecece ɓannar su? Haka zalika zagon ƙasar da turan yamma ke yi mana ta hanyar yin amfani da 'yan siyasan mu, yanda 'yan siyasa suke iya siyar da addinin mu su tozarta addinin, har wani su ma baya so ya wakilci addini, bal ma na iya zama wakilin Yahudawa saboda an riga an gurɓata masa tunani, an lalata kwakwalwarsa. Duka waɗannan bayanai malam yayi su a ƙarshen huɗubar sa mai taken yanda Yahudawa suke yaƙar mu ba da makami ba, amma suna yaƙar tunaninmu ne, ko kuma wani taki makamancin haka wanda malam ya sanya. Bari mu fara da juz'i na farko wanda yake kunshe da maganar Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna cikin minti 11 kacal, inda malam ya tsokaci game da sabon ƙudurin haraji da kuma amincewar da gwamnoni suka yi, haka zalika batun karatun Alkur'ani wanda ake so a siyasantar da shi da sauran batutuwa. Wannan shine juz'i na farko. Da zarar kun gama wannan juz'in na farko, ku koma comment section inda za ku samu link ɗin juz'i na biyu domin ci gaba da kallon waɗannan bayanai na Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna.
Yaƙi ba na makami ba, yaƙi na ƙwaƙwalwa, wanda ya fi yaƙin makami haɗari. Yaƙin da za a yaƙi musulmi a mai da shi ba musulmi ba, kuma ga shi zaune da rigan musulmi, da sunan musulmi, da wasu abubuwa na musulmi, amma an mai da shi ba musulmin ba. A wani lokaci ma har a naɗa shi sarkin yaƙin kafirai, amma bai sani ba. Shi abin da yake gani jihadi ma yake yi, daidai yake yi, saboda an riga an gama da kwakwalwar. Domin ƙwaƙwalwa, hankali shine mutum. Kana so ka ƙara gane bayani na, ka kalli mahaukaci. Za ga ga mutum tsaye santa mai ƙato, amma ba mutum. Ya iya ɗaukan bayan gida ya ci, ya iya kwana a bola. Me yasa, me ya kai shiga haka? Tunanin ne, hankalin ne aka yi me aka zare su. Wa'inda suke maƙiyanmu suna da hanyoyi da yawa da suke yakan mu, daga ciki akwai wannan. Kafin mu ci gaba, zan roƙi abu guda ɗaya wurin ƴan uwa, duk da ba ni kaɗai ya shafa ba, amma muna roƙon ƴan uwa musulmi su ci gaba da sanya ƙasar mu cikin addu'a, ƙasar nan ta zauna lafiya. Ba dare ba rana, waɗanda ba mu ba sun tasa ƙasar nan a gaba. An taso ƙasar mu a gaba, ba dare ba rana, mu sanya ƙasar mu Najeriya cikin addu'a. Mun ga da muna da ƙwarin gwiwa, gwamnoni sun ce ba su yarda da tsarin haraji da ake nema a ƙaƙaba mana ba. Da haka gwamnoni suka faɗa, amma daga baya tunda aka yi zama da su, aka ganar da su kamar yadda aka faɗa, an ganar da su, to lallai jiya sun fito sun goyi baya. Don haka in ma ta fanjama fanjam ko yawwa. Don haka masoyan ƙasar ba su da yawa, masu ƙoƙarin su soya ƙasan su suke da yawa, amma masoyan ƙasan ba su da yawa. Ba abin da ya gagari Allah. Addu'a tana da ƙarfi jama'a, mu ci gaba da yin addu'a. Duk wanda ya takura mana, Allah ya takura masa. Haka manzo Allah ya faɗa.
Ce duk wanda ya shugabanci al'umma ta ya matsa mata, Allah ka matsa mashi. Wanda ya takura wa al'umma, Allah ka takura masa. Kawai mu amin muke cewa, amma manzon Allah ya addu'ar. In kana da faɗa to da shi zaka yi in ka isa, in kuma baka isa ba ka bari. Amma dai ba ma jin daɗin abin da yake tafiya a Najeriya. Ana cikin yunwa, ana cikin talauci, kuma a ƙara ƙaƙaba ma al'umma wata fitina bayan wanda take ciki. Wannan bill da kuka kawo, tax reform bill, muna ƙara maimaita ma 'yan siyasa cewa mu ba mu fahimce shi ba. Tunda ba mu fahimta ba ya sa muka ce ba mu so. To tunda mun ce ba mu so, ɗayan biyu: ko dai a zauna a fahimtar da mu mu karɓa mu yadda sai ku yi, ko kuma ku bari. Idan ko kuka ce dole sai kun yi a halin ba mu gane ba, yanzu ya koma ƙarfa ƙarfa, mun baku da Allah. Ko ba haka ba? Amma mu ba mu fahimta ba, don ba mu san abin da kuke so za ku yi ba, kuma al'ummar mu tana cikin halin ƙaƙanikayi, musamman halin da ake ciki yanzu. Da haka wannan abin da aka ce an aminta da shi, waɗanda suka yi magana da yawun mu gwamnoni, shugaban ƙasa, in ma baka sani ba, ƙarya suke maka, mu ba mu yarda ba. E, ƙarya suka yi maka. Yau dan babu yarda tsakanin jama'a da gwamnoni, ko ba haka ba? Ba su yarda da mu ba, ba mu yarda da su ba. Babu amana tsakaninmu da su. Al'umma tana musu wani irin kallo, yadda jama'a ke kallon gwamnoni a matsayin azzalumai, haka al'umma take kallon su. Don haka in sun ari baki al'umma sun ci musu albasa cewa menene an karɓi wannan abun, haƙiƙanin gaskiya ba a karɓe shi ba. Don haka muna roƙon Allah ta'ala, duk wani shiri da aka ƙulla don a cutar da mu, Allah ya wargaje shi. Duk wani tsarin da aka tsara don a cuci al'ummar Najeriya, Allah ya wargaza wannan tsarin. Allah ka zaunar da mu lafiya. Duk wanda yake son mu da alheri, Allah ya taimake shi. Wanda yake nufin mu da sharri, Allah ka maida masa abunsa kansa. Ai kaga yanzu magana shari'ar musulunci ma ya an daina yi. Abin shiru kake ji, an yi ƙoƙarin cire abin a zukatan mutane, har ma mutane sun koma suna ganin su zauna haka ba shari'a ai ba komi. Tare da cewa na faɗi wannan magana kuma ina ƙara maimaitawa, matuƙar ana wa al'umma tsarin demokuraɗiyya ko mulkin soja ko mulkin gurguzu ko mulkin jari hujja, duk wani tsarin da ake ba na Allah ba, har abada ba a zama lafiya, kuma har abada ba a ganin canji, kuma har abada ba a jin daɗi, sai dai gara jiya da yau. Ba radda za mu ji daɗi sai radda muka ɗauki tsarin kowa muka aje gefe muka ɗauko na Allah. Domin Allah ta'ala ce sannan mun sanya ka akan wata shari'a, wani tsari, sai ce fattabiha, ka bi wannan tsarin. Shari'ar musulunci ba ta da wani abu da ake a cikinta na cutarwa, face maƙiyanta suke ƙoƙarin goga mata mai fenti, cewa yanke hannu shine shari'ar musulunci, jefa mazinaci shine shari'ar musulunci. Wanda yake faɗin haka, in ma ya jahilci shari'ar musulunci, wa in ma yana nufin ya goga mata kashin kaji. Amma shari'ar musulunci ta ƙunshi abubuwa da yawa da ba wa'innan ba. Ba ka gane mahimmancin shari'a sai radda ka ɗora kanka akan matakin victim, wanda kai ne abin ya faru da kai. Misali, wani ya kashe mahaifinka, a zo za a kashe shi, a yi amfani da lauyoyi a sake shi ya ci gaba da yawo kana kallon sa. Nan za ka gane kai shari'a musulunci ta yi. Da shari'a musulunci ake da ba zai sha ba. Sai radda kai aka zalunta, wani ya shigo gida ya yi lalata da iyalinka ya cutar da kai, a kama shi, za a yi masa hukuncin Allah, ka ga an hukunta shi hukuncin Allah, ka ce lalle shari'ar musulunci ta yi. Ba ka gane fa'idar shari'ar musulunci sai dai idan kai ne azzalumin. Ana ganewa? Idan kai ne azzalumin to za ga shari'ar musulunci ba ta yi ba, saboda tana neman haƙƙi a wurinka. Amma idan kai ne aka zalunta, haƙƙinka ne za a karɓo, to za ka gane shari'ar musulunci ta yi, tsarin musulunci ya yi. Shi yasa duk wani abin da za a kawo, babu abin da zai iya gyara duniya sai tsarin Annabi Muhammad. Amma dai wannan tsarin a ci gaba da yi daga nan zuwa ranar tashin alkiyama ba za a taɓa samun sauƙi ba. Ina maimaita wannan magana kuma ina ƙalubalanta kowa, kowa, in akwai wani tsari da zai iya canja duniya ba tsarin manzon Allah ba, in kana da shi ka kawo. Yanzu dai muna cikin demokaradiyya a Najeriya. Wanda yake jin daɗi shi yana jin daɗi. Ƙila ƙila Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka ya ku ƴan uwa masu daraja, an cewa annabi ya bi shari'a, kada ya bi soye-soyen zuciyar waɗanda ba su sani ba.
Sai Allah ta'ala yake cewa kowane al'umma ya sanya mata wato ainihin shir'atan wa minhaja, shari'a da kuma ainihin tsari. Wai me yasa alaka ta jinsi ta yaɗu tsakanin 'ya'yanmu? Alaƙar jinsi, in aka ce alaƙar jinsi, luwaɗi, zina, maɗigo da sauran alaƙoƙi na gangan jiki. Saboda Allah yana gaya mana cikin suratul Nisa, wa yuridu allazina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. Waɗanda suke ‘yan bin sha'awa ne suna so ku karkata zuwa ga ɓarna, karkata mai girma. Shi yasa duk wanda ya tashi kawo ɓarna mafi yawa, tunda jihar Kano ta fi yawan adadin musulmi, Kano ake dasa wannan ɓarna. Domin idan ta yaɗa a Kano za ta je ko'ina. Da gangan ake kawo abubuwa jihar Kano, da gangan. Kuma idan an kawo abu Kano mai ɓarna, to fa ba a kawo shi a matsayin mai ɓarna, ai ba za ku siya ba, sai a haɗa shi da ɗan amfani irin su tashar Arewa 24. An fahimta ai, ya ce maka ai ga wani shiri ake na al'adunmu, ga wani kaza, ka ce kai abun sha'awa. A'a, me aka kunso? Ai akwai su wakilin shedan a bayan ƙasa, duk suna tashar, ko ba haka ba, da ire-iren su. Da haka idan aka tashi dasa sharri, shi yasa wannan irin tashar ba ta rasa kuɗin biyan albashi, saboda albashin akwai daga inda yake zuwa. Ba a rasa kuɗin biyan albashi, ba a rasa kuɗin kaza, sai tashar ƙasa ta tsaya, wannan ba ta tsaya ba, domin ita waccan ƙana ce mumawwala, tasha ce da ake ɗaukar nauyinta, ba wai kowa ke so a lalata ba. Mi za a yi da ku? Ai kun riga kun wuce, lokacin ku ya wuce. Yaran da ke zuwa nan da shekara 100 ake hari, a wayi gari yaro bai iya sa wannan rigar ta jikina yana jin kunya, yaro bai iya sa hula yana jin kunya dan ƙauyanci ne. A kai lokacin da yaro yana kunya ya tashi ya ce shi musulmi ne, za a kai wannan lokacin matuƙar waɗannan wuraren suna nan tsaye. Kuma wallahi manufar kenan. Yau bala'in da muke ciki wasu ne suka dasa a baya. Ka je ka duba lokacin da aka zo ƙasar nan aka ce za a yaƙe mu wai a ba da ilimin zamani. Inda ilimin zamanin ake so a ba mu, ba wata manufa ake da shi ba. Ai mu ko da aka ga menene zabuwa ake cewa ko da zanenta aka ganta. An zo Najeriya an tadda muna da gwamnati, ba a tadda mu yadda aka tadda 'yan kudu ba. A'a, mu muna da gwamnati, muna da sarki, muna da hakimai, muna da dagatai, muna da mai unguwa, muna da kowane irin system na governance, muna da shi, muna da gwamnati. Ba jahilai ba ne mu. Muna da masaka, muna da marina, muna da majema, muna da mahauta, muna da wurare. Sannan muna da wuraren sana'a, akwai wanzami, akwai sana'u, ba abin da ba mu da shi. Da ilimin ake so sai a ƙara mana wanda ba mu da shi sai a yi gaba. Amma da yake ba ilimin ake so ba, sai ka ce yaƙi ake so a yi. Sarki Attahiru, Allah ya ji kansa da rahama, cikin hikimarsa zai ce a shi ba zai yaƙi a kashe al'ummarsa ba, amma ya yi hijira zai koma Gombe. Yana tashi ya hijirar, me ya faru? Sai jama'a suka ce mu ma mun bi ka, sai aka bar waɗannan da gari, jama'a suka bi shi. Ko da ya isa inda ya isa a garin Gombe, ya je masauki, amma jama'a ba su gama shigowa domin layi kawai aka yi saboda jama'a da suka bi shi. Sai wannan tura suka ce wannan mutum in ba mu raba shi da duniya ba, abin da muke so mu cimma ba za mu cimma ba. Yanzu haka kabarinsa yana Gombe. Yana da kyau ka san tarihi a matsayinka na musulmi, ka san me aka yi maka. Wai yau an waye gari dan musulmi bai da abun koyi, wai sai bature. E, makiyin ubanka kenan, sanin shi ne ke baka ba. Baya san ubanka, baya san uwarka, baya san ƴan uwanka, bai san kowa naka, kansa kawai yake so. Da ka ga bature a gurinka, to wani abu ya zo nema ya amfana da kai gaba, ma bai neman komai a gunka, sai dai samu maslaha shine kawai, amma bai ƙaunarka. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka Allah ya ɗaura mu akan shari'a. Yau ga ƴaƴanmu sun koma abin da suka koma, da idanmu muna gani.
To Allah saka malam da alkhairi. Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da ga muku, ku gauta zuwa comment section, za ku samu link domin ci gaba da kallon wannan muhadara. Haka zalika bayan mun je ƙarshen ta za mu samu ku ita a playlist domin kallon ta a kammala a waje ɗaya ga waɗanda za su zo daga baya.